Maryam.
Shekarun ki nawa?
Shekara ta 15.
To ga ki kin zo, ke asalin ina ce?
Ina uwa tare wanga tsohon ya haihe ta wanda nake gida ne. Tun ina yar jaririya an ka ba su ce su kawo ni nan inda suke ba, sun ka kawo ni nan inda suke. Sai da wannan tsohon wanda ya riƙe da ni ya so ya maishe ni, kakata ta ce don Allah dai ya yi hankuri tun da dai sun riga sun kawo ni, ya bar ni nan ɗaya in zanna. An ka bar ni nan yanzu ni girma, wani ya taho sun ka ce to don ma farkon shi ma abba ban ji ina so ba, amma na biyu ɗin da ya taho sun ka ce ba su so nai, shi ina so nai. Yanzu wangana shi an na huɗu, na ce yanzu dai tsakani da Allah shi naka so, yanzu ina muradin a mani arme tare da shi.
A ina mahaifinki yake?
Eh?
Ina mahaifinki yake?
Yana ƙaura.
Mahaifiyarki ha?
Tana can ita ma.
Tare da shi ha?
Mm.
To akwai wani ne wanda su suka so su baki?
Sai da an ka tambaye su an ka ce suna da wani, sun ka ce a'a wallahi. An ka ce to shi fa wanga mi ya musu, sun ka ce ko kallon banza bai taɓa musu ba.
Su mahaifan naki ya sun ka ce akan shi wannan wanda kika so ki aura?
Cewa sun kai bani armi ne.
Saboda me?
A don wata ta gidansu ta yi arme nan ta hito. Kuma yanzu ina ganin ɗan ɗanta bakwai, kuma kaga ba a rabu ba tun da ta haihi ɗiya ba. To shi na son ka ce kuma ko da ta hito kuma ita ta hidda kanta, kuma ko da ta hito sun ka ce da bakin nan rijiya ga ta shigo musu gida, to kaga ko ba don ta saka yin faɗa. Ba su rasa yin arme.
To akwai wani wanda suka so ki su aura maki ne?
Ba su faɗa ma kakannina ba, an yi tambayar su sun ka ce su ba su da wani.
To su kakanninki suna son su aura maki shi wannan ɗin?
Gaskiya su suna so nai, amma da sun ka ce ba su so nai, har an aza ranar arme ɗaya sun ka kawo ƙara, kamar gobe za a yi arme sun ka kawo ƙara can gobe. Sai an ka kira wannan tsohon an ka fasa yin arme.
A to yanzu a ya an ka ce game da auren?
Eh?
Ya an ka ce game da auren?
A'a, ya an ka ce dai yanzu dai tahowa ɗaya sun ka yi, sun ka ce to yanzu dai a kawo na. Kuma suna can su kuma waɗancan na bankuɗin ba su son su ma su yin arme wangana, sun ka taɓa musu, sun ka ce to yanzu a maishe ni can, kuma sun san tun da na yi wayo ba ni zama can.
Dan me baki zama can?
Tsakani da Allah ni dai ban ji ina iya zama can ba.
Saboda me?
Babu komai.
Hmm?
Saboda ni ha.
To yanzu shi akwai wani wanda suka so su aura maki?
Ba su haɗa min shi ba.
To shi wannan lokacin da kawo kaya wanda ke an ka so a maki aure da shi ya sun ka ce masa yadda ba, lokacin da kawo kayan aure ne wa ya karɓe su?
Sai da an ka faɗa ma magajin babanmu. Ya ce to a anshi kuɗi da yake ba gida, ya taho lokacin ana canjin kuɗi, ya ce to shi dai bai san su ba, kuma ba a ansa kuɗinsu, kuma waɗannan waɗanda na ce suna suna yarinyar suna nan gidanmu tana arme.
A sauran mutanen da sun ka zo suna son ke can baya ana abin ga, me ka raba ku da su ba?
Su ka cewa ba su son su.
Su ainihin iyayenki ko kuma kakanninki?
Su dai ainihin iyayena.
Kuma har yanzu su faɗi miki wani dalili wanda ka cewa sun zuwa?
Ba su haɗa min ba.
To ba ki ganin cewa su iyayenki akwai wani abu da sun ka gani kila na wani abu da ba ki ganin kila akwai wani abu da sun ka gani gare wanda bai dace shi sa ba son su aura maki shi a?
Da ba abin da sun ka gani gare sai wannan yarinyar da ta hita gidan nan, ita ɗaya suka dai wannan gani.
Mahaifanki sun ka amince a yi wannan auren da wannan fa?
Ba na zama gidan kakannina kuma ban zama gidansu, sai dai in bar gida.
Ki je ina?
Duk inda Allah ya sa sannan zan zai.
To yanzu me kike fata su iyayenki su yi?
Su dai yanzu dai iyaka gaskiyar su dai ba a yin arme.
To Allah shi kyauta.
Sunana Kwamar Salisu Umar, shugaba daga ƙungiyar kare haƙƙin adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma caman, ga wannan yarinya karama ta zo da koke akan iyayenta na son su mata auren dole, duk da cewa ba su sun ka rene ta ba tun tana karamar ta har ta girma. Kuma kusan wannan shine karo na huɗu da mutane na zuwa suna son ta amma su kore su ko ba tare sun kawo mata wani wanda kila cancanci rayuwarta ba. Ya kun haga al'amarin, kuma ya za a shigo, musamman ganin kalamin da ta yi na cewa idan dai ba a yi wannan auren da wannan ba, to ta son ta kwashe kayanta ta bar gari ta shiga duniya? Ya kun haga al'amarin, kuma ya za a shigo ciki?
So wannan yarinyar dama ta hito daga ainihin ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu, a cikin wani ƙauye wanda yake yana ƙarƙashin wannan ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu, kuma wadda yake ta yunƙurin hita ta bar gida. Cikin iyawar Allah ga ta nan gabanmu, wanda yake mun kira wani ɗan Hisba na yankin kuma mun hannunta mashi ita domin mai da ita hannun kakanta, wanda yake shi kakan dama an ce shi ya riƙe ta ba mahaifinta ba. Wata matsala ce wadda ta shito tsakanin ainihin kakanta da kuma ainihin mahaifa kenan, dangin uwa da dangin uba kenan, wanda yake suna da masaniya da ba da damar su na cewa an shi sadakin da kuma kayan auren gaba ɗaya. Daga baya wata 'yar husuma ce ta shiga tsakaninsu na ganin cewa wai shi wannan yaron an taɓa sakin 'yar gidansu cikin gidan. Wannan shine kawai dalilinsu. 'Yar gidansu ta taɓa aure ta haihu an ka sake ta, shine kawai dalilin, ba su da wani dalili. Bisa ga haka, insha Allahu za mu duba. Akwai sakaci na ainihin iyaye, ba ka son abu ka bari abu ya nisa, yaro ya sace ma ɗiyarka zuciya a kai wani level, kuma sai ka zo ka ce ba za a yi ba. Kaga an samu matsala. Sai ga yarinya ta zaɓi mutuwa da rayuwa, ta zaɓi barin gari da rashin yin abun. So insha Allahu za mu kira mahaifinta kai tsaye da kuma duk wanda abun ya shafa, da shi kakanta wanda shi ke riƙonta, wanda yake an ce ya anshi sadaki. Yanzu haka sadaki na hannu ne da dukkan kayan auren. Saura sati 2 yanzu a yi auren, amma mahaifin ya taka a burki, ko kuma ce kanin mahaifin, saboda ganin su suke da wuƙa da nama ta yin auren ko barin auren. Sun mance da akwai hakkin su da ya rataya kansu na ci da yaran nan tun tana karama zuwa yau, tun tana yar shekara 2 zuwa yau shekara 15. Wannan hakkin duk sun yi fatali da shi, amma yanzu wannan hakkin su na ɗaura mata aure kawai shi sun ka ɗauka a matsayin hujja. So in Allah ya za mu haɗa su, mu tabbatar mun jawo hankalin kowane ɓangare don a yi abun cikin lumana in Allah ya da. Kasancewa wannan aiki ba shine na farko ba, ba shine na biyu ba a gaban wannan ofis, wanda yake kamar irin abin da Hausawa ke cewa hannu ya iya kuma jiki ya saba, insha Allah. Kuma dukkan masu neman mu a wannan ofis suna neman mu a number 081 3249 4755, ko a ofishinmu da ke Kambar Plaza a kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga haɗin kai da gudunmuwa da mutanen ƙasashe daban-daban suke ba mu a jihar Zamfara da kuma mutanen Najeriya da na ƙasashen duniya da kuma na cikin jihar Zamfara da na garin Gusau. Allah ya saka muku da alheri. Assalamu alaikum.